Gaskiya ba zan bar rayuwar karuwanci ba, don babu rayuwar da ta fi ta daɗi. Ki duba ki ga, ke kike da ikon kanki, ba wani mai baki umarni. Ki yi abin da kike so a lokacin da kike so. Ki je inda kike so a lokacin da kike so. Saɓanin matan da suke kulle a cikin gidajensu, ba su da
Kai wallahi Hassan Makeup, ka ji tsoron Allah. In aka ce maka ɗan daudu ne kai, hai ka zo kana buɗe baki har kana wa mutane magana. To an faɗa ɗan daudu ɗan wuta. Allah ya tsine maka albarka, Mr. ɗan daudu. Ɗan daudu kawai kwashashe. Ai duk wani ɗan daudu ɗan wuta ne in gaya maka. In an ce maka ɗan daudu ka haya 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 ka zo kana damun mutane. An faɗa maka ɗan daudu, Hassan Makeup ɗan daudu. Me za ka yi? Daman ba ɗan daudun ba ne kai, makeup fa kake yi. Ka yi makeup, ka yi makeup kamar mace, a rasa gane mace ne ko namiji ne kai. Hassan Makeup ɗan daudu an faɗa, me za ka yi? Mr. ɗan daudu ɗan wuta.
Na ya duk garin baka da malamin da ya ɓata karkar da Allah ba sa yi. Na ji. In ka ji mace ta ce ai ku na so in ji kunya, da Allah in namiji ne shi kuma ya zai? Wallahi barin garin zai. Malam, mace fa sai ta ɗauro zanin babarta. Alƙur'an mace sai ta ɗaura zanin uwarta. Ka ce baba wallahi kin ga zanin ki yanzu da Allah ka sa wandan babanka. Ka ce baba wandan ka ne. Ai ka ga ba wiwi ba ko salasa gidan buro da ake kafa ma. Alƙur'an ba za ka sa wandan babanka ba. Wata matar kai ne cin ta, kai ne shan ta, ba kai ba ubanka ma ba ta ganin kimarsa. Ta yi to ta hana uwarka. Soja fa da bindiga izo gidana. Ya ce ji ka malam ba yar dagan nan kwana muka yi mana bala'i da mata ta jiya. Soja. Na ce yanzu yalla bai duk da marar nan. Ya ce kai uwaka ba mata mara ciki wannan ta waje ce. Kuma duk wanda ya tashi zai gwada sirrin akan mace tun da gwaji ne to kar a yi wa mummuna. Yawwa, to ai wata ko baka yi addu'a ba sai an baka. Ko baka karanta komai ba alquran sai an baka. To ka duba tsaleliya irin wanda ake gosulu ake nuna a ban awa. Wani ya zo da hala, wani lamfa, wani kancan, wani farajan, wani kasiya, wani kiya saranto, wani hala, wani Honda roba, wani CRB, wani continuous discussion, wani final discussion, wani fomajo, wani rafo, wani marado, wani kwamfareso, wani anaconda, wani fomato, wani benza, wani highlander, wani Toyota matar, wani Odyssey, wani Siana, wani bai. Da Allah samu keke ba mata gadi ba kurumbu. Kana tafiya yana tabbar ma'a da tabbar ma'a. Da kayo gangara idan ga ko ni ko kai ko ni. Jefar da shege a kwaɗin kunya guntun gatarinka. Kai baba ya ce baka san mace ba kana son ta ga ka da yar daga. Yi bismillah da kalmar shahada shafa a baki ce ne ke. Ni ne nake. Alakanin duk duniya ba sama da na farin jini. Malam da Allah baka ji kana ƙaunata ba? Malam da Allah baka ji a ranka. Ko gawa tana son farin jini. In ka ji mutum ya ce ai maganin farin jini kuɗi, jahili ne ake jifan gwamna. Bakin jini fa in ya ratsa mutum ko malaki aka kore ta za a ku tuhumi isu. Kuma wallahi ba shi ba ne, bakin jini ne. Idan baka gwada a nan ba, da Allah wuta masifa ce. Dan kashe wayar. Wuta.
Kai! Kai! Haba Lado. Haba Lado.
Lafiya, ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Ba gajiya.
Menene ya faru haka da gudu? Kana sai ka an An kwashe.
kwashe.
Kai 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 kai. Rufe rufe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To tambaya nake.
Allah sa na sani.
Ko ka san gidan Malam Ishaku?
Malam Ishaku kuma? A wannan ƙauye kuma?
Eh, wanda ɗansa ya rasu kwanaki, Bala. Da wankin hula.
Ha, gaskiya anya ko ƙauyen nan ne? Gaskiya ba wannan ƙauyen ba ne.
To shikenan.
Na gode.
Za ka ƙara dai zuwa gaba.
Na gode. Ka tambaye na gaba. Na gode sosai.
Insha Allah.
Diga hannu haka. Ikon Allah. Daga tashi daga bacci ma ko fitsari ban ba, wannan ɗan banzan mutumin sai jajja mun hannu kawai yake. Eh? A'a, yariyar laluba wandan nan da kyau, ban gane ba.
Wallahi ya kwashe. Ya kwashe. Kai! Kai! Haba Lado. Haba Lado.
Lafiya, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ba gajiya.
Menene ya faru haka da gudu kana sai ka an kwashe.
Kwashewa
An kwashe. Kai, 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 kai. Rufe, rufe. Rufe. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ko me ya kwashe mashi oho? An kwashe. Duk menene aka kwashe mashi? Ya kuma yi nisa. Subhanallah. Ai ban ga ta zama ba, bari dai in bi shi kai.
I need 74 Hilux.
A Malam Liman.
Na'am, ina jin ka.
Wai ni da Allah ina da tambayoyi ne.
Yawwa, ina jin ka.
Ka san yanayin yanzu in a yanayin addini an ya kamata a ce muna tambayar irin ku.
Warai kuwa.
Idan yanzu kamar na ta. Malam lafiya kai?
Malam lafiya? Me ke faruwa ne haka? Aka kwashe me?
An kwashe Me aka kwashe?
me da gudu. Balance. Balance. Wai to me balance?
Balance?
Eh. Ya ce balance. Na ji an kwashe wai balance.
Kila ba mai balance bane ko?
An yi shari'a an gama, an miƙa ma Tinubu cewan shi ne ya ci mulki, saboda akwai fawa a hannunsa. A baya Buhari ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya gyara shari'a kamar yadda ya faɗa, abin ya gagare shi. Cin hanci da rashawa ya zama kasuwar alƙalai a Najeriya. A tsakanin al'umma babu adalci. Yau in dai kana da kuɗi ko kana da mulki a Najeriya, to babu wani adalci wanda zai kasance a tsakaninka da mutane. Shari'an da aka yi babu wani adalci a cikin wannan shari'an, an je an sha shayi ne kawai an tashi. Amma alhamdulillahi, 'yan arewa kuke cin gashi, kuke shan wahala, kuke cin rama, kuke cin dusa. Amma yanzu a wannan shari'ar da aka yi, a comment da aka yi a BBC Hausa, wajen comment kusan 600 da wani abu, duk kusan 'yan arewacin Najeriya ne, 600,000 da wani abu, kusan miliyon da wani abu, duk kusan 'yan arewacin Najeriya ne suke comment na congratulation, na murna, congratulation Bola Ahmed Tinubu, congratulation jam'iyyar APC, congratulation Kashim. So saboda haka kada wani ɗan arewa ya riƙa kuka, ko wani Bahaushe ko ɗan Hausa Fulani ya zauna wai ya ce yana baƙin ciki da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ko ya ce rashin tsaro ya dame shi, insecurity, ko ya ce akwai wani bala'i wanda babansa ko mamansa ko ɗan uwansa yake ciki. Ƙarya kuke, munafukai ne, bai kai zuciyarku ba, sharri kawai kuke ma ƙasa. Ƙasanmu zaune take lafiya, tunda ba kwa son gaskiya.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bawan Allah da kuke gani babban likita ne wanda yake aiki a babban asibiti, sannan yana da mata da kuma yara guda biyu, suna zaune cikin kwanciyar hankali. To ya kasance duk lokaci idan azumi ya zo haka, yakan siya shinkafa idan yana da hali ya raba mutanen unguwa. To azumin ya zo, sai ya siya shinkafa ya rarraba mutanen unguwa. Sannan sai aka samu matsala, famfon gidansa da waye duk sun lalace, wanda yake ba ruwa wanda suke ma amfani na cikin gida. Sai kawai ya samu wani mai ruwa ya kira shi. Da ya kira shi sai ya ce to dan Allah zai ringa kawo mishi ruwa permanent har zuwa lokacin da zai samu dama ya gyara ruwan gidansa. Sai ko wannan mai ruwa aka bashi masauki a cikin gida. Ita kuma matar tun da ta ga wannan mai ruwa, hankalinta san bai kwanta da wannan mai ruwan ba, hankalinta bai kwanta da shi ba. Kawai tunda dai mijinta ya kawo, ba za ta kyamaci wannan mai ruwa ba, ta karɓe shi. Mai ruwa aka bashi, idan ya kawo ruwa, in an dafa abinci za a bashi, sannan za a bashi kuɗin ruwa. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ashe wannan mai ruwa hamshakin mugu ne, azzalimi. Kwatsam wata rana da daddare, lokacin dama mijinta idan ya dawo da daddare, in ya dawo ƙarfe 5 haka, to zai fita.
In ya fita daga gida to ba zai dawo ba sai wajen 10 haka ko 11 ko 9:30. Sai ya yi sallar magariba a waje, sannan ya yi sallar isha a waje. Sai ta ce wa mijin nata bayan ya dawo, sai ta yi mishi da zai fita dab da magariba da zai fita, sai ta ce mishi dan Allah idan ya yi magariba a waje to kar ya isha a waje ya dawo gida. Sai ya ce me yasa? Ta ce kawai ita tana so ya dawo gida. Bayan fitan nan, yana fita haka dai ta ɗan ɗingisa ta kwanta. Tana kwanciya sai ta yi wani mafarki mummuna kamar an zo an kashe ta ko wani abu. Ta firgita ta tashi. Da ta tashi sai ta duba ma time ya wuce wajen ƙarfe 9 da wani abu, wato mijin nata ma ya ma bai ma dawo da wuri ba. Sai ta kira shi a waya. A lokacin kuma suna tare da wani a ƙofar gidansa suna hira. Tana kiransa sai ta mata, ga ni a ƙofar gida, bari in zo. Sai ya ce wa mutumin, wallahi madam ce take kira ni, ta ce ma in dawo da wuri kan ne sallah a waje, kuma ban samu dama ba sai da ni, bari in je. Sai wani ba Allah ya ce yauwa, ka je kawai. Sai da safe suka yi sallama ya rufe gida. Da ya rufe gida ta ce mishi ita gaba ɗaya ta yi mafarki ta tsorata. Ya ce ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai faru. Suka ci abincin dare, yara suka yi bacci, ita shi ma ya kwanta ya bacci, amma ita bacci babu a idanta ko kaɗan, bata samu bacci a idanta ba. Ƙarfe 12 bata yi bacci ba, sun yi bacci ƙarfe 1, ƙarfe 2 kawai sai ta ji ana knocking ƙofa gangan gangan gangan, ana ta knocking ƙofa. Hankalinta ya tashi, ba ta son mijinta ya farka. Mijinta ya farka ya ce kamar buga ƙofa nake ji. Ta ce i, bari in je in buɗe. Ta ce ba za ka je ka buɗe ba, ni zan je na buɗe. Suka yi ta dragging akan cewa ita bata yadda ya je ya buɗe ƙofar nan ba, kawai ita hankalinta bai kwanta ba, ita za ta je ta buɗe ƙofa. Ya ce to shikenan, je ki. Tana zuwa tana buɗe ƙofa kawai sai kaga an ɗora mata bindiga a kanta.
San wallahi in na dinga ɗage-ɗagen wayoyin nan da abin sai.
Ai abun ne na manyan mutane, Alhaji, ba komai, kar ka ji komai.
A a a a, manya manya, a a, Allah sarki. His Excellency. His Excellency. Ina gajiya, lafiya lau, lafiya ƙalau. Baba Buhari ne. Hello. Allah ya taimaki mai Najeriya. Masu amana, masu amana. Sai baba. Sai baba masu amana. To shikenan, zan zo Abuja ranka ya daɗe. Insha Allah. In Allah ya yarda ranka ya daɗe. A'a, ba ranka ya daɗe. Wallahi ai ba za mu zama ɗaya daga masu lalata ƙasa ba. A ba za mu zama ba insha Allah. To Allah ya taimaki mai gaskiya. Na gode Baba Buhari. Na gode. Allah ya taimake ka. A huta lafiya, a huta lafiya, a huta lafiya. Buhari ne. Baba Buhari ne. Ungo, a kan cika ki da surutu. A kai, a za mu je mota. Ai sai ke ko kana da number account?
A ina da account, Alhaji.
Shi ba za ta yi ba, amma dai kin fuskanci kowa ya ni ko?
A na fuskanta.
Kin dai fuskanci kowa ne ko?
A na fuskanta.
Kuma biki da duk ko kuma abu ne zai faru. Ina so ki kuɗi sosai, ke ma ki shiga jerin mata da suke da kuɗi. Oh.
Ga Bill Gates kuma.
Ban taho da glass ina ba ko? Hello? Ah! Dr. Atiku Abubakar. Turakin Adamawa. A lafiya lau wallahi, na gode. Lafiya lau wallahi. Allah sarki, Allah sarki. To, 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 ba komai, ba komai, na gode. To, shikenan. To, yana kusa da kai? To, a bashi. Kwankwaso, Kwankwaso. Eh, Kwankwaso ne. Hello? A Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allahu Akbar. Eh, Allah ya kai damo ga harawa, ranka ya daɗe. Amin, amin. Eh, Allah yi ikonsa. Eh, na gode. Madalla. Yawa, to, to, madalla, na gode, na gode, na gode. Eh, yawa. Ki yi haƙuri, ni yanzu ina ga in dai zan zo gurin ki dai riƙa kashe wayoyi na.
Ba komai Alhaji, wallahi ba Komai.
wallahi.
Ai abu ne duk na business manyan mutane.
Kuma fa na yanzu haka fa baki je maka fa kika saka haƙorin nan fa kawai dan burga. A zaki.
Wallahi Alhaji, kamar ka sani.
To in zaki lissafa haƙoranki gaba ɗaya ki ce kowanne duk zuwan da zaki sa haƙori gaba ɗaya an rasa wani haƙuri ne a haƙorki.
Da gaskiya Alhaji.
Oh my God, waye? Gani. Hello? A barka dai ranka daɗe, da ai bana jin ka, network ne.
An tsige Wike ba, wallahi sai ka bar Abuja, Wike, insha Allah. Dan Abuja ba gidanku bane, gidanmu ne mu 'yan arewa. Kuma Tinubu ya san wannan akan Wike kawai. Iya Wike mun maka alkawari, wallahi in baka tsige shi ba, wallahi ba za mu zaɓe ka ba. Ba mu ba kai. Muslim ticket ɗin za mu gane yaudara ce, mu ce mun daina. In za a yi addini na gaskiya, ai kar a yaudare mu da addini. Ba shashashin mutane bane mu. Ka fito baro-baro ka nuna aƙidarka da ƙin musulmai. Nasiru El Rufa'i bai riƙe Abuja ba, bai yi alkhairi a Abuja ba? Musulmai nawa ne suka riƙe Abuja suka buga misali, sun nuna wariyar launin fata, sun taimaki annan, sun taimaki musulman? Amma wannan ya zo yana adawa da mu baro baro. To wallahi muna gaya gwamnatin nan ta shirya, ta sa ɗan ba. Wallahi ko za ki zare rayukanmu ki kashe mu, na rantse da Allah ba ma son Wike, kuma dole ya koma. Shi is wicked person. You are wicked man. Nonsense.